Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Thank you.
Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran Matashiya. A yau Asabar 3 ga watan Rajab shekara ta 1441 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan biyu shekara ta 2020 miladiya. 'Yan Najeriya mazauna ƙasar Kanada sun gudanar da zanga-zanga akan ƙarancin tsaro da ake fuskanta a Najeriya. Gungun al'umma ne suka fito don yin zanga-zanga tare da nuna ƙin amincewar shugabanci da shugaba Muhammadu Buhari ke yi a ƙasar. Mutanen sun buƙaci da shugaban ya yi murabus sakamakon rashin tsaro da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, har ma da talauci da yake damun a 'yan ƙasar. Jaridar Sahara Reporters ta rawaito cewar mutanen sun fito ƙarara sun nuna ƙin amincewarsu da ci gaba da gudanar da mulkin shugaba Muhammadu Buhari, kasancewar ya gaza cika dukkanin alƙawuran da ya ɗauka a yayin yaƙin neman zaɓe. Gwamnan jihar Zamfara Muhammad Bello Matawalle ya tursasa shugabannin makarantun sakandare cin abincin da ake dafawa don bawa ɗalibansu. Yayin wata ziyarar bazata da gwamnan ya kai makarantar kwana ta maza da kuma makarantar kwana ta mata a garin Gusau, gwamnan ya nuna rashin jin daɗinsa ga yadda malaman ke ƙin cin abincin da suke bawa ɗaliban. Dalilin da ya sa gwamnan ya ba da umarnin cewar ya zama wajibi daga yanzu dukkanin malaman makarantun suke ci daga cikin abincin da ake dafawa don bawa ɗalibai ko kuwa su fuskanci hukunci. Kamar yadda rahotanni suka nuna cewar ana bawa ɗaliban abinci mara tsafta da kuma inganci, yayin da malaman ke samo abinci mai kyau da daɗi sannan su ci. Gwamna Matawalle ya ce gwamnatinsa ba za ta lamunci algus da ake yi wajen dafa abincin ɗaliban ba, kuma duk wanda ta samu da hannu a ciki babu shakka zai fuskanci hukunci. Rundunar 'yan sanda a jihar Adamawa ta tabbatar da kama wani mutum mai shekaru 35 bisa zargin kashe ɗan abokinsa ta hanyar caka masa wuƙa. Mutumin mai suna John Fwadon ya shiga hannun jami'an tsaro bayan ya cakawa David Tafa, wanda kuma ɗa ne ga abokinsa Stephen, lamarin da ya yi sanadiyar barinsa duniya. Stephen ya ce abokin nasa ya kai masa ziyara ne kuma sun daɗe tare saboda ya ba shi masauki a gidansa. Kuma da safiyar Juma'a ne suka wayi gari da wannan lamari. Ya ci gaba da cewa yayin da matarsa ke ɗakin girki tana sarrafa musu abin da za su yi karin kumallo da shi, shi kuwa yana ɗakin kwana, abokin nasa da yaron mai shekaru 5 suna falo suna kallo. Sai ya ji ‘yarsa ta yi ihu, nan take kuwa suka fito suka riski tuni ya daɓa masa wuƙa a wuyan yaron. Mai magana da yawun jami'an 'yan sanda a jihar Adamawa, Suleiman Nguroje, ya tabbatar da faruwar lamarin, ya ce kuma tuni suka cafke mutumin tare da ci gaba da gudanar da bincike a kansa. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a dukkanin shafukan sada zumunta ko aiko mana da saƙo akan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Yaɗa labaran ƙarya ko yin kalaman ɓatanci koma baya yake kawowa ga ƙasa. Mu guji yaɗa labaran ƙarya, aikawa, wallafawa da kuma turawa ga 'yan uwa da abokanan arziki da suke ma'amala a dandalin sada zumunta. Domin hakan Na iya kawo tashin hankali ga ƙasa ko kuma koma baya a dukkanin ƙasa baki ɗaya. Mu taimaki ƙasarmu da al'ummarmu da ma addininmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da kuma kalaman ɓatanci. A kowane lokaci jami'an tsaro a shirye suke domin karɓar ƙorafi kan kalaman ɓatanci ko kuma yaɗa labaran ƙarya. Taimaki ƙasarmu da addininmu da ma 'yan uwanmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da yin kalaman ɓatanci. Domin hakan zai taimaka wajen ɗaga martabar ƙasarmu a idon duniya. Rage yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci zai taimaka wa jami'an tsaro wajen gudanar da aikinsu na samar da tsaro a ƙasa baki ɗaya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci na rage ƙimar ƙasa a idon duniya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci banda ne.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da basu kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
To barkanmu da dawowa. Ƙasar Saudiya ta dakatar da shiga ƙasar don yin ibadar umara sakamakon ɓullar cutar coronavirus. Ofishin jakadancin Saudiya a babban birnin tarayya Abuja shine ya fitar da sanarwar hakan a jiya Juma'a. Tuntuni gwamnatin ƙasar ta dakatar da bada shaidar izinin shiga ƙasar don kiyaye yaduwar cutar a Saudiya. Ƙasar ta bayyana cewar haƙƙin gwamnati ne kare lafiyar al'umma. A don haka kuma suka ɗauki wannan mataki don ganin cewar cutar sakamakon ganin cewar cutar na da ƙaruwa a ƙasashe daban-daban. Sai dai ba mu samu labarin adadin kwanakin da dakatarwar za ta ɗauka ba. A wani labarin kuma, a Najeriya ma an samu wani da ake zargi da cutar bayan ya sauka a birnin Legas. Sai dai daga baya hukumomi sun ba da sanarwar cewar wanda ake zargin yana ɗauke da cutar ba shi da ita. Amma duk da haka mahukuntan ƙasar Najeriya sun ƙara tsaurara matakai domin ganin cutar bata yaɗu ba. Tuntuni ministan lafiya a Najeriya ya bayyana cewar Najeriya na da arzikin da za ta iya yaƙar cutar coronavirus ko da an samu ɓullarta a ƙasar. Gwamnatin ƙasar Japan ta ba da umarnin rufe makarantun don rage yaɗuwar cutar coronavirus. Prime Minister ƙasar Shinzo Abe shine ya ba da umarnin rufe dukkanin makarantu a faɗin ƙasar don rage yaduwar cutar numfashi ta coronavirus. Shinzo Abe ya ba da umarnin rufe makarantun firamare da sakandare da ma sauran makarantun gaba da sakandare daga ranar 2 ga watan Maris. Tuntuni wasu makarantun suka rufe. Shinzo Abe ya ba da umarnin rufe makarantun firamare da sakandare har ma da sauran makarantun gaba da sakandare tun daga ranar 2 ga watan Maris. Tuni wasu makarantun suka fara rufewa a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, yayin da wasu suka rufe tun daga yau Asabar. Za a rufe makarantun zuwa makonni 2 don ganin sakamakon da yaduwar cutar a ƙasar. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran a wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.